Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi amfani da wannan damar domin mu ba da sirri wanda suke fama da matsaloli da dama. Na san mutane, musamman mata masu aure, dama wannan tashan mun buɗe sa ne domin su. Duk wanda zai samu wani abu a wannan tashan saɓanin mace, to ya samu ne albarkacin su, domin kuwa don su aka buɗe shi yasa ma aka sa wa channel ɗin suna Mu Gyara Mata. To hakan ya sa muka ce to bari mu yi amfani da wannan damar yanzu mu kawo muku wannan sirrin da za ku iya amfani da su ga wanda suke fama da matsaloli daban-daban, musamman matsalan akwai mata da dama da suke fama da matsalolin lokacin da mijinsu yake kwanciya da su suna yawan jin zafi. Jin zafi, mace tana jin zafi lokacin da namiji yake saduwa da ita. Akwai masu fama da wannan matsalolin wanda akwai abubuwa da yawa suke kawo su. Dama mace a first side, idan mace ta yi aure a farkon aure, in dai mace budurwa ce, to suna fama da wannan matsaloli na jin zafi idan namiji yana kwanciya da su, wanda hakan yana samo asali ne sakamakon mace bata saba ba, kuma abu ne sabo a gurinta. Wannan shi ne ke ba da wannan matsalar. Shi yasa ma malamai suka ba da shawarwarin cewa ana amfani da mai oil ko kuma cream wanda bai da side effect, wanda in mace ta yi amfani da shi yana taimakawa wajen samun wannan sauƙin. Sannan kuma akwai matsalolin sanyi. Idan mace tana fama da matsalar sanyi, tana yawan bushewar gaba, ƙuraje, ba wata wadatacciyar ni'ima, shi ma wannan yana haddasa mata wannan matsala ɗin. Ko kuma idan mace tana shayarwa ne, ko kuma idan mace tana shayarwa ko idan ta shiga menopause kamar haka ne. So a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu abubuwa da za a yi amfani da su domin a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar jin zafi lokacin da ake kwanciya da su, saduwa da su, za su iya amfani da waɗannan abubuwan wanda in Allah ya yarda aka yi amfani da su za a ji daɗi kuma za a warke. Waɗanda abubuwan za su musu wahala ko kuma yadda za su haɗa ɗin, suna iya mana magana domin akwai haɗaɗɗun magunguna wanda mutum za ta wanda suke ready made, kawai sai dai mutum ya yi amfani da su. Yanda za a yi shi ne akwai ‘ya'yan kargo, wasu dogayen ‘ya'ya, so ana samun garinsu, garin ‘ya'yan kargo, sai a sami gyaɗar mata, sai a samu asuwakin mata, sai a samu aya. Waɗannan abubuwan da su ne za a yi amfani: gyaɗar mata, asuwakin mata, aya, garin ‘ya'yan kargo. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne za a yi amfani da su. Za a iya ɗiban su kowanne adadi da daidai. Idan aka sami ‘ya'yan kargo kamar cokali 2, gyaɗar mata cokali 1, asuwakin mata kamar cokali 1, aya za a iya samun kamar cokali 4 ma ko gwangwani ɗaya. Sai a haɗe su guri guda a niƙe su su yi gari. Idan aka niƙe su suka yi gari, sai mace tana ɗiba tana sha babban cokali ɗaya a madara ko nono safe da yamma. Babban cokali a madara ko nono safe da yamma. Babban cokali a madara ko nono safe da yamma shi ne mace za ta ke sha. Wanda in Allah ya yarda in dai tana shan wannan haɗin za ta ji daɗi, kuma zai zama na wannan in ma da rashin ni'ima ne yake kawo mata wannan matsala ɗin, to zai zama ta samu waraka cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Amma dai a sani, in dai sanyi ne yake kawowa, to lallai ya kamata a samu maganin sanyi. In dai bayan wannan matsala akwai alamomin sanyi na wannan ƙaiƙayin gaba, bushewan gaba, ƙuraje, fitar farin ruwa, so dole a nemi maganin sanyi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.